Shine abin da ya shafi abinci, iya sanin mu'amala ta fuskar abinci. Da yawan aurarrakin da suke mutuwa a ƙasar Hausa, soyayya ke kashe su ba ƙiyayya ba. Ta inda za ka gane wannan shine, auren na mutuwa sai ka ga both sides sun koma suna nadama. Mijin na nadama, matan na nadama. Inda ƙiyayya ke tsakaninsu ba wanda zai nadama. To amma ana samun wannan. Idan na ce abinci yana da muhimmanci, mace ta kiyaye abubuwa aƙalla guda biyu game da namiji. Shi namiji ƙanin mahaukaci ne, bai da wayo. Mata kuma so da yawa sai su ɗauka da ƙarfi za su tuƙa shi. Mahaukaci ko ina za ka sa mai ƙarfi? A sai dai a taho mu gama. Abu biyu suna da muhimmanci a zamantakewa gare ku mata. Abinci ko ba ke za ki dafa ba, to ki kiyaye abu biyu. Na farko, ki fahimci abin da ya fi ɗaukar hankalin mijinki ta babin abinci. In kika ga za ki aje abinci ya zo ya ce wallahi na je gidan wane ko daga ofis ɗin wane nake ko na ci abinci, to ki gane da kwai matsala a maganar abincinki. Ko dai baki da lokaci mai kyau na tanajin abinci, ko baki iya samun abin da zai ɗauki hankalinsa ba, su ne matsalolin. Wata sai ta gama baccinta sab, ya gama shirya zai tafi ofis, ta ce to me za a yi ma, me za a yi mishi kuwa? Aikin tura shi restaurant, iyawo zai tafi. Kuma yana zuwa ta zai ga wata wanka ta matsa jiki tana rangwada ta ije mai abin da ran shi ke so. Kin ja matsala yar uwata. Muna tafiya da wata yar uwata a mota a Kaduna. Malam Umar ya san wani restaurant wani sunan shi a Jinais. Ya ga an jera moto, ta ga an jera motoci, sai ta ce mun kai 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 da matsala. Na ce me matsalan? Ta ce mazan Kaduna na cikin ukuba. Na ce me yasa? Ta ce kaga jerin motoci, ina matan suke? Sai na ce kika san ko ba su da godiyan Allah ne? Ta ce da daren da ma da rana ne da sauƙi, na ce ofis za su kai, amma da dare wani kaga da ganin abincin da ya ɗauka ya kai na mutum shida, kuma yana da aure. Sai matsala ya faru, ki ce mace ba su da mutunci, namiji ba dan goyo ba ne. Ki ne baki goye kayan ki ba, in ki goya shi ta ina zai sauka? To wannan yana daga ciki. Kiyaye lokacin cin abinci na ɗa namiji yana da muhimmanci. Na biyu, kiyaye abin da ransa yake so. In na ce ransa ke so, wani namijin fa asalin consumer ne, Allah ya shi mai ci, lafiya ce, Allah ya baki miji mai ci, alhamdulillah, tunda shi zai siyo a ta zuwa, in tukunya bakwai za a iya ci kayan shi. Wani kuma bai cin abinci da yawa. Wani ɗalibin mai aure a Kaduna, ɗan kasuwa ne babba, ya zo ya ce malam gani da arziki yana cikin matsala. Na ce me ya faru? Ya ce aure na yi, amma wallahi in na ci abinci sai na dawo kasuwa kuma na ƙara plate biyu. Sai daga bana ya faɗi, plate biyu kai kaɗai? Ya ce mun, na ce me ya faru? Ya ce wallahi wani set ɗin tukunyan nan da ake kawa number 6 ɗin faɗan ƙaramin da shi kawai sai ce min Indomie. Ya ce malam ko ni kaɗai bai isa na kuma mu biyu. Ni kuma gashi ina jin kunya in mata magana, sabon shiga kenan, yankan kusa, bai daidai da aure ba. Sai na ce mishi Allah ce hunna libasun lakum wa anti libasun lahun. Ai yanzu kai ita ne, ita kai ne. Da kayi aure yanzu mutum biyu ne aka haɗa su suka zama abu ɗaya. Kawai fahimta kuke buƙata. Ya za a yi? Na ce je kai mata bayani cikin hikima, kar kai wani nuna fushi ko kaza. Washe gari ya bugo min waya ce malam komai normal, yanzu ina cin koshi a gida. Na ce to haka ake.